Bismillahirrahmanirrahim. Ƙalubale na kashi na 12. Aure a sirrance kuma? A'a, ni ba zan yi ba. Miƙewa ce da sauri za ta bar gurin. Riƙo hannunta ya zaunar da ita, kana ya tsuguna kan gwiwoyinsa ya ce, "Di, please ki saurare ni. Na san idan na sanar ma Hajja ina son ki, babu wanda ya isa ya hana na auren ki sai Allah. Amma Dina, the case we have in store here is that Ami za ta tsine min idan nayi hakan. A na san ki ma ba za ki so tsinuwa ya kama ni ba. Wallahi tallahi Dina, I don't mean any harm, I mean good for us. Ba wai za mu ɓoye abin nan bane har abada, no, za mu faɗa musu daga baya. And I will take responsibility and trust me, babu wani abu da zai faru. Ba zan miki dole ba, ki je ki tunani, idan kin ji za ki iya rabuwa da ni, then I will back up. Amma idan kin ji kin aminta da ni, then nan da Friday za mu mallaki juna." Wani zafi ta je yana ratsa ta ga ilahirin tunaninta da ya ɗauke. Jakanta ta jawo daga chair ɗin da ke kusa da ita ta ce, "Take me home, please." Bai musu ba, ya miƙe mata jagora suka fita daga restaurant ɗin, wanda kafin su fito sai da dabara. Gas a can bakin titi suka haɗu, inda daga gida kuma ta ce ma mamanta za ta gidan su Sabrina ne. Wanda suka ɗauka hanya babu wanda ya ce ma kowa komai. "Ka kai ni gidan su Sabrina, na ce ma mami za ni. An bai ci a ce na koma gida ba, 'cause na ce mata sai da yamma zan koma." "Ina ne gidan?" ya tambaye ta yana mai ɗan satar kallonta. Ganin ta mai da dukkan hankalinta kan titi. Wayanta ta ɗauka ta kira Sabrina akan ta buɗe mata location, wanda ta yi hakan. Da aka suka yi detecting gidan. A bakin gidan ya yi parking ya kalle ta, ganin ba ta son haɗa ido da shi. "Zan dawo na ɗauke ki." "In ba sai ka zo ba, I don't think it's a good idea. Zan dawo da kaina, I insist." Babu musu ya ce mata to. Wani ƙofar ta ta fita ba tare da ta kalle sa ba, wanda hakan nan take jin kunyar haɗa ido da shi. Tsaye ta bakin gate ɗin gidan su Sabrina tana mai kiran layinta. Don bata san ta inda za ta fara ba idan aka ce ta shiga wannan gidan, domin gida ne mai girma da kyau. Yana cikin motarsa yana kallonta yana mai addu'an Allah ya sa ta amince da batunsa, saboda he can't wait to have her as his. Wani matashin saurayi ne ya fito daga gidan wanda ya ɗauki hankalin Benjamin da ke ƙoƙarin tafiya. Mai da hankalinsa ya gare su yana so ya gane abin da ke faruwa. Kasa yadda ya ga yana washe Madina baki, abin ya ɗan so sasa, musamman da ya ga ita ma tana mayar masa da nata fara'an. Kana ta bisa cikin gidan. "Who the fuck is he?" Ya tambayi kansa, wanda babu mai basa amsa. Tare Dina da saurayin suka shiga gidan, inda yake cewa, "Kin ga brother yana ma kanwansa running errand ba, imagine wai yaya ka je dan Allah ka taho min da friend ina, ina toilet ne. She can't even quit shitting for you." Ya dariya kawai Dina ta yi 'cause bata san me za ta ce masa ba, tunda ita dai ba saninsa ta yi ba. Suna shiga falon nasu na alfarma, Dina ta tarar da mahaifiyar Sabrina, wanda kana gani ba sai an faɗa maka mamanta bace ba, domin suna kama sosai kamar an tsaga kara. Sai a wannan lokacin ne Dina ke son gane wannan guy ɗin da ya kawo ta dan uwan Sabrina ne, domin ya fi kama da mamansu. Nervously Dina ta karasa inda ta samu guri a ƙasa ta zauna. Cike da sakewa maman nasu ta ce, "Kai ya yarinya na, tashi tashi maza ki hau sama ki zauna." Ita ta ce, "A'a ama, nan ma ya ishe ni." Ta faɗa jin Sabrina na yawan ambatanta da Ama. Gaida ta Dina ta cikin mutunci da ladabi, inda Ama take ta fara'a ta kasa rufe baki. Da yadda Sabrina ke bata labarin Dina haka take, tunda ba su taɓa ganin ta ba sai a hoto. "Ni na ga mata fi kyau a fili ko Yasir?" Ta mai da tambayan kan saurayin. "Wallahi Ama, abin da ke raina kenan kika faɗa a fili." Ita dai Dina babu abin da take sai yaƙi, 'cause she's not comfortable, and su yadda ta lura da are friendly, ba su da damuwa. Suna tsaka da haka sai ga Sabrina kamar an cillo ta ta faɗa kan Dina tana faɗin, "Best girl." Kunya Dina ta ji, musamman yadda Sabrina ta ɗane ta gaban su. Kallon ta ce, "Ama, brother, meet my best girl Dina. Dina, meet my queen and my sweet brother Yasir." Murmushi kawai Dina take yi tana mai son fita daga awkward situation ɗin da take ciki. Ga idanun da Yasir ya tsira da su, ya tsire ta da su kamar zai cinye ta. Kamar kuwa Sabrina ta fahimta ta ce, "Okay Dina, mu je ciki." Babu musu Dina ta miƙe suka shiga ciki. Kallon Yasir Ama ta ce, "Yasir, yarinyar nan ba ta ma kama da wata haka? Seriously, tana min kama da wata sosai. Na manta. Kwata-kwata da wa take min kama." Shafa sumar sai ya ce, "Ama, I don't know fa. All I know is that Ama are falling and seriously yarinyar nan ta shiga raina." Dariya Ama ta sa ta ce, "Don't be silly guy. Ka san ka sa ma kanka wannan abu da ka san da cewa kunya wani abu ne. Menene zaka ce wai kana son yarinyar nan?" "Amma da gaske I want this girl, ina son ta." Mai da hankali ta yi kan wayanta ta ce, "Success then, but seriously ina son ka tuna da wa take min kama." Tashi yana mai faɗin, "Menene amfani?" "Ban sani ba, amma dai abin yana ta damuna, ina son na tuna."
Hakan ne ya tafi ya barta a falo yana mai tunanin Dina. Kasiya ta tafi da shi, she's just his type. Ko da suka je ɗakin Sabrina, danewa Dina ta yi, bata nuna yadda ɗakin ya tafi da ita ba. Amma for real ya tafi da ita ɗin. Ɗakin suit her like the princess she is. Zama Dina ta yi a couch bayan Sabrina ta je kawo mata refreshment. Mintuna kaɗan sai ga Sabrina bayan ta kuma mai aikinsu ɗauke da tire. Ajewa ta inda Sabrina ta mata izini da ta je ta. Zama Sabrina ta ce, "Kin ji farin cikin da nake ciki da kika zo kuwa? Like for real, ban ɗauka za ki zo ba. Da kika ce na kunna miki location. I thought you were just kidding me, ba wai zuwa zaki ba." Yan dariya Dina ta ce, "Yanzu ai gani nan. So what's up?" To I don't even know what's up. Amma muna planning tafiya London inda ya ya dawo wai na je uni. But matter of fact bana so wallahi, but ya zan yi since they came to conclusion. Da na ji amana cewa har da Widi kas sun yi magana da mom ɗinta, daga bisani kuma sai na ji dad ɗinta bai yarda ba, as in yana da plan for her. Yan shiru Dina ta bata ce komai ba, tana mamakin wai sai dai iyayensu su zaɓa musu abin da suke so, ba dai su zaɓa ba. Dafa ta yi gudun kar ta ce bata ce ba na abu ba, ta ce, "Ina miki murna. Wallahi sosai, at least zaki karatu ba strike." Murmushi Sabrina ta ce, "Oh come on, Nigeria din ma banda private university, they just wanna see me out of sight, I guess. So ke fa?" Tana son faɗa ma Sabrina cikinta amma ba ta san ta inda za ta fara ba. Da haka sai ta yi tunanin gwara ta yi shiru da bakinta ta yi shawara da zuciyarta. Kula da Sabrina ta yi akwai damuwa a tattare da Dina ɗin ne wanda ba ta son faɗa mata yasa ta ce, "Look Dina, na san akwai abin da ke damin ki. Ba zan miki dole ki faɗa min ba. Amma as your best friend ba zan fasa faɗa miki a kullum ba that you should listen to your heart and always remember that I have your back." Murmushi Dina ce tana mai jin son Sabrina, inda wata zuciyar ke faɗa mata akan ta sanar da Sabrina, amma wata zuciyar kuma sai ta gargaɗe ta akan ta yi shiru. Hira suka sha sosai kafin Dina ta tashi don tafiya. Abin arziki amma ta haɗa mata kamar ba za ta karɓa ba, amma ta tilasta mata ta karɓa. Sai dai in bata ɗauke ta uwa ba shine zai haɗa ta karɓa. Da haka ya sadu da ta karɓa ɗin. Ko da za ta tafi, Yasir ne ya fito kan zai kai ta gida. Safa ta ɗauki gyalinta amma ta ce ta zo za ta raka ta. Wanda Sabrina ɗin ta kula amma Yasir ɗin ta kula da cewa Yasir da Ama are up to something. "She got a man, Ama," Sabs ta faɗa disappointedly bayan fitansu. "Bas last da kika faɗa min ba ta yi aure ba." Amma ta bata amsa. Kuma cewa bata kuma cewa komai ba, amma ita ta tabbatar musu wanda ya isa ya maye gurbin Binyamin, babu wanda ya isa ya maye gurbin Binyamin a zuciyanta. Not anyone, not her brother. Wanda suka ɗauka hanyar mai kuɗi mansion, babu abin da ya sirke jan Dina da shi bayan hira wanda take ba su amsa cikin rashin sakewa da shi. Though he's friendly, amma ita kuma ma wait take ɗaukan abin. Baka motan yayi a daidai bakin gate, kana ya kalle ta ce, "Kanwata, sai mun yi waya. Tunda na ga baki ɗaya kin ki sakewa da yayanki." Kallasta a karo na farko ta ce, "Kana da namba na ne dama?" Murmushin sa ya wanda ya sake fito da kamarsa sosai da Sabrina, kana ya ce, "Chill babe, remember Sabrina na da ita." Ji ta wani bambara kwai baby ɗin da ya faɗa mata. Dan sanar da kai ta ce, "Na gode, kana ta faman ƙoƙari da ni." Buɗe mata kofan ya ƙoƙarin yi, wanda yana buɗewa ta fice, wanda hakan karab sai akan idanun Binyamin da ya kunno kan layin a motarsa. Zagowa Yasir ya fito bayan fitar Dina, ya kalle ta yana mai faɗi da fara'arsa. Kana ya ce, I can sense future between me and you." "You sense no shit, man. You sense no shit." A tare suka juya jin muryarsa. Arasowa yana mai faɗaɗa murmushinsa kafin ya miƙa ma Yasir hannu. Weirdly Yasir ya karɓa yana faking nasa murmushin. Kallon Dina Binyamin ya ce, "Di kin dawo kenan, kamar na je na ɗauko ki kasa hankalina da zuciyata sun kasa kwanciya." Dan yaƙe tai tana mai kallon Yasir wanda ya zama dumbfounded kafin ya ce, "Ya Yasir, na gode, bari na shiga gida. Sai mun yi waya ɗin." Salama Yasir ya mata ya juya ya shiga motarsa yana mai kallon Binyamin. Hanyar gida ta nufa kai tsaye bayan barin Yasir a gurin. Rikota Binyamin ne wanda ta kula bai ɗauka komai ba, bai ɗauke sa hakan komai ba. Kallon hannun da ya riƙe ta sai kana ta kalli sa ta haɗa rai. Ɗan licking lips ɗinsa ya ce, "Dina, wane ne wannan?" Ɓata rai ta ce, "Abin da ka yi is not necessary. I remember maganan aure na da kai ka kawo suggestion ne, amma ban ce na amince ba." Tana kai ƙarshen magana ta shiga ta barsa yana kiran sunanta, amma bata kula sa ba. Ta kwana tana nazarin maganarsa, tunaninta ɗaya idan ta yadda su yi auren sirriya mami za ta ce idan ta gane. Haka nan ta yi ta saƙa da warwara kala-kala. Ɓangaren Binyamin kuwa kamar ya kira ta, amma sai ya tura mata message yana faɗin, "Di, I'm sorry, I couldn't control myself. Yes, what I did was not necessary. Ki yi haƙuri don Allah." Karantawa ta yi ta murmushi.
Abin da bai sani ba ɗaya ne, ba za ta taɓa iya kwana tana fushi da shi ba. Ko yaya ne? Bai ƙara tada mata zancen ba gudun ɓacin ranta har suka kai sati 2 a hakan. A cikin sati na biyun ne ranar yana kwance abin duniya ya ishe sa. Message ɗinsa ya shigo mata kamar a mafarki. "I'm ready to be yours, but just don't make me regret this decision." Tashi da sauri yana mai faɗin yes lokacin da ya gama karanta message ɗin. Jikinsa har rawa yake tura mata reply na "We need to talk." Bayan ta gama kama ma maminta 'yan aikace-aikace, ta saɓule ta je usual place inda suka saba haɗuwa. Ji yake kamar ya jawo ta ya rungume saboda murna, amma sai ya ƙoƙari wajen kame kansa. Baki ya dinga bata, wanda daga ƙarshe sai da ya convincing nata akan suna aure, idan komai ya lafa da kansa zai faɗa ma mami da danginsa. Da haka ta amince masa 100% ba tare da ta ji wani ɗarko tsoron abin da zai ji ya dawo ba. A take gabanta ya kira Ammar ya shaida masa da Dina ta amince. Ya za a yi su haɗu su je gun imam ɗin su yi magana da shi. Washe gari Ammar ya sa su je, don haka ya fara ma imam ɗin magana. Bayan ya kashe ne ya kalle ta ce, "Di, za mu je gurin imam ɗin gobe da ni da ke da Ammar da Isan." "Isan and Ammar, your best friend?" Kaɗa mata kai ya ce, "Eh, shi ya dawo Najeriya and Isan kastana ta san maganan su. Ita kaɗai ya dace a yi maganan da ita, kuma ita za ta fitar da ke daga gidan nan." Shiru Dina tana tunanin yadda ta yi engaging a yi ma mamanta ƙarya. Anya kuwa ta kyauta mata? Kamar ya kula da abin da take tunani ya ce, "Look Dina, komai zai zo ya wuce, please kar ki saka damuwa a ranki. I promise I won't give you any reason to complain." Kaɗa masa kai ta yi alamun gamsuwa. Washe gari kamar yadda ya ce mata Isan ta zo ta tafi da ita, haka suka yi. Wuraren ƙarfe 9 na safe suka ɗauki hanyar Gwagwalada, kasancewar malamin a can yake. Bayani Binyamin ya masa sosai da dalilinsa na san gwada na san yadda za a yi auren. Sosai malamin ya nazari kafin ya ce, "Madina, yarinya ta, kin amince ko?" Cike da kunya Dina ta ce, "Na amince, malam." Hamdallah ya ce, "To ga shaidu nan mutum biyu, ni na uku, malam Alaramma na huɗu. Insha Allah ranar Juma'a bayan mun idar da sallah a masallacin nan za a ɗaura auren insha Allah. Ga nan abokina Alaramma Harisu, shi zai miki wakili, ni kuma zan maka kai Biliyawali. Allah ya sa hakan shine yafi komai zama alheri." Ranar Juma'a bayan sallah kamar yadda malamin ya ce aka ɗaura auren Dina Uthman Ali da Binyamin Ibrahim mai kuɗi akan sadaki 150,000 wanda imam ɗin ya shata masa. Ganin Binyamin ya bada kuɗi har ₦500,000, inda imam ɗin ya shaida masa albarka ake nema ba wai yawan dukiyar ba. A ranar haka Binyamin yake jin sa kamar an saka shi a aljanna. Tunda suka ɗauko hanyar dawowa garin Abuja, Binyamin yake ta faman fara'a. Halarsa Ammar ya ce, "Mutumina, yau ba jira kenan ko an goke kake shar." Kallon banza Binyamin ya basa ya ce, "Kai faɗan iska ne. Look, this marriage is not all about sex. Okay, I'm not going to scare her off ko ta ji a ranta kamar I'm all about sex." Cewan Ammar, ka je da shi munahiki. Haka ya ta zolayansa tun yana amsa sa har ya zama ya daina tanka sa. Haka har suka shigo cikin garin Abuja. Ɗakin sa ya nufa kai tsaye domin zuwa ya rage babbar rigar da ke jikinsa. Ji yake ina ma a ce wannan aure ne suka yi na yadda danginsu, da yanzu ɗaki sai shiga ya tarar da masansa. Amma kasancewar yadda yanayin ya bullo musu, dole ya haƙuri ya dinga ganin ta a sace kafin komai ya daidaita. Yana sauri ya je part ɗinsa, muryar Ami ta katse sa inda ta ambaci sunansa da sautin mamaki. Dan cije leɓensa ya kana ya juya yana mai tattaro dukkan fara'ansa, kana ya ce, "Na'am Ammi." Kallonsa ta fara sama da ƙasa kafin ta ce, "Lafiya? Wannan shigar kuma kamar wani sabon ango, daga ina?" Licking lips sai ya ce, "Ammi, remember today is Friday." "Eh, ina sana yau Friday ne, amma I can't remember last da na ganka a manyan kaya ko da Juma'ar ne. Is there something I should know?" "Yes," Ammi ya bata amsa. "Yau ɗaurin auren wani abokinmu ne, dawowar mu kenan ni da Ammar, and now I'm hungry, like very hungry. Me aka dafa mana? Yau ne, sweet Amina?" Washe haƙoranta ta ƙasar ban da ya kira ta da sweet Ammi tun kafin faɗa ya haɗa su da Dina. "Tuwon shinkafa da miyan egusi, your favorite, and yes, ni da Isa ne muka yi, so go ka zo ka canza kaya ka zo ka ci." Murmushin yaƙi ya ce, "Okay Amina, I will be right back." Bayan ya gama cin abinci yana ƙoƙarin tashi, Ami ta katse sa ta hanyar faɗin, "Yawa Binyamin, yau Aina da mamanta za su zo. I want you around 'cause ina so ka yi taking wannan daman ku fuskanci juna domin ina son yarinya." Bata rai ya kaɗan ya ce, "Saboda ita iyayenta na da kuɗi?" A ba ta tambayar tasa. Dagowa ta kalle sa. "Excuse me?" "Yes Ammi, nace saboda ita suna da kuɗi shi yasa kike son ta." "But Ami, one thing for certain shine I don't see me and Aina together, saboda Ami bana son ta ko kaɗan, bana kuma ƙaunar ta. Balantana na ji ina son rayuwa da ita. So please Ami, stop all this, ba zan aure Aina ba." Yana kai ƙarshen zancen sa ya tashi ya bar gurin ransa a ɓace.
Da kallo Ami ta bisa har ya ɓace mata. Taɓa baki ta ce, "Kai ka gama auren Aina ne dai sai ka yi idan har ni na haife ka. Baka isa ka auri waccan shegiyar yarinyan ba." Har aka yi sati da auren su bai samu ya ganta ba. Dina kuwa gaba ɗaya ta shiga damuwa. Musamman da ta ga sati kenan da aka ɗaura mata aure amma bata ji daga bakinsa ba ko a waya. Tana zaune tana tunani ta kira sa ko kar ta kira sa, wayarta ta ɗaura wuri. Da saurinta ta ɗauka, tunaninta shine sai bayan ta ɗauka ne ta ga ashe Azad ne. Ɗagawa ta yi, wani ihu da ya saki yana mai faɗin, "Babe, guess what?" Ƙara mai da wayan ta kunnen ta ce, "Dude, ka san I'm not good at guessing, and point of correction, do Dina, not babe." "Whatsoever," ya bata amsa ta ɗaya ɓangaren yana mai ɗauke da farin ciki a muryarsa kafin ya ce, "You've gotten that scholarship. Exam ya fito and you passed. And scholarship ɗinki ta Orchard University is gang girl. God, I'm happy. Kin samu scholarship ɗin nan." Wani irin ihun murna ta saka, kana ta ce, "Alhamdulillah Azad, are you for real?" "Mm-hmm," ya bata amsa a ɗaya ɓangaren. "Kaifa?" ta tambaya tana mai zuci zucin jin ta ji nasa sakamakon. "Ni ma na ci," ya faɗa yana mai bayyana murnarsa ƙarara kafin ya ce, "This calls for celebration. Indeed, this calls for celebration for real. Alhamdulillah, I really can't explain abin da nake ji yanzu nan. Bari yanzu yanzu nan na sanar da mami na." Kafin ta kashe wayan ya ce, "Hold on. Like we said, this call for celebration and yes, za mu celebrating anjima." Haka tabbas ta basa amsa cike da farin ciki da zumuɗin son zuwa ta sanar ma mami wannan moment ɗin nata na farin ciki. A kicin ɗinta tarar da mami tana isa ta dane ta tana mai cewa, "Mami na, I've won, na samu scholarship na Orchard University." Jiwa mami ta cike da tata murna ta ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah Dina. Dama na sani zaki ci, jiki na ya daɗe da bani." Suna tsaka da murna Mamal Kaldi ta shigo inda ita ma ta ɗora da tata murnan. Lokaci guda murnar tata ta ɗanne ɓacin ran da take ciki game da Binyamin, wanda ta sa maranta ba za ta neme sa ba in dai ba shi ne ya neme ta ba, kuma ko da ya neme ta sai ya gane ya share ta. Ko alamunsa bata gani cikin gidan ba, wanda hakan ya ƙara tabbatar mata ba ma yana. Shiryawa ta simply ta fita don zuwa gurin Azad wanda ke ta faman mata nacin kira. A regular place ɗin da suka saba zama da Benjamin ta gansa, sai da gabanta ya faɗi, musamman da ta tuna yanzu fa ta zama matar aure. Kawar da wannan tunanin ta ta ƙarasa ta zauna tana mai bayyana dukkan haƙoranta, domin ba za ta yi ƙarya ba, tana cikin farin ciki. Grape champagne ɗin da ya kawo suka yi pumping. Zubawa ya yi a champagne cup sai ɗauka ɗaya ya ce, "Cheers." Ɗauka ta yi babu musu ta ce mishi, "Cheers." "I'll take you out on a dinner date." "I'm sorry, she will have to reject that, mate." Masu sauraro, ana za mu kwana kusance da ni a kashi na gaba. Kwana lafiya.